Shi abin da yake so, irin wannan miji masifaffen, akwai abin da yake so. Wanda ya fiye masifa baya son yawanci idan kuka wannan masifaffen wanda yake yawan magana, idan kika fiye magana ke ma za ki ci duka. Irin wayannan mazajen ba sa wuyan duka. Mace, duk macen da kika ga nan da nan an kai mata duka, to mace ce mai baki. Duk macen da kika ga namiji yana dukanta, to mace ce mai baki. Ke a tarihin rayuwarki babu shiru, ba za ki iya kama harshen ki shiru. Yana magana ɗaya kina goma, yana magana kina tsaki, yana magana kina kukuni, kina magana kin mai da shi ɗanki, kin mai da shi ƙaninki. Shirun me zai yi? Me zai yi? Ya fara masifa yana ta kaza, ni ɗazun na ce kaza kaza, kina magana kina shiru. In ya ɗan yi breaking ce, "Yallaɓai, ayi haƙuri, yallaɓai, tuba nake, kai haƙuri, dan Allah kai haƙuri, yallaɓai, dan Allah." Sai an fara magana kaza kaza kaza, yayi masifa, yayi masifa, kina shiru. Can ya ɗan yi breaking, "Allah ya baka haƙuri, yallaɓai, ai haƙuri, zan ɗauke, yi haƙuri." Ana magana ko ba komi, wannan yi haƙurin yana sassauta mishi. Da Allah ni masifar nan ya ishe ni, sai kai ta wani masifa, ni ne na ajiye, ba yara ba ne suka ajiye, kaza kaza kaza. Ke ma kin nema duka, ko baka ba ne? Kin nema ya kwaɗe ki, ya kwakwarfa miki mari. An jima aka ji miki ciwo kuma ke ne da ciwo saboda baki baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja mana kunne, kufa alaika hadha. Muna ganewa? Sai na biyu, akwai namiji mai basira. Wannan nau'in namijin mai son karance-karance tare da nutso cikin ilimi da kuma ilmantarwa. Mafi burgewar siffar irin waɗannan mazaje ita ce suka ɗauki al'amari da mu'amalar su a hankali. To amma ina mamakin wasu mata wanda ba su san irin wannan nau'in mazajen ba, duk da dai ban san dalili ba. Wannan irin namiji da kika ga ko yana karance-karance, kina auren malami ko kina auren wanda yake so yake karatun ilimi ko yana wani abu, idan kika zo, yadda za ki zo, malamai suka ce lokacin da yake wannan karatun, ke kuma ana son ki da tsafta. Duk mata ana son su da tsafta. A wannan yanayin sai ki je ki wanka, ki feshe turaren da mijinki ya fi so. Cikin abin da mata ba mu sani ba shine, ke kin ɗauka kowane turare ne turare? Kowane turare ne turare? Ba fa kowane turare ne turare ba. A cikin turaruka ki dinga dubawa wanda kika sa mijinki ce, "Kai, wannan turaren ya min daɗi," kar ki yadda shi. Turare ne mai sirri. Duk turaren da kika ga kin sa mijinki ya ce, "Kai, wannan turaren yana da daɗi sosai," riƙe shi da kyau. Kuna ganewa? Riƙe wannan turaren da kyau. Idan kika riƙe wannan turaren lokacin da yake ta karance karancen nan, kin dan wanka, kin dan wannan turaren kin fesa, kin ɗauko ɗan shayi ko ɗan gyaɗan ki, kin ɗan soya gyaɗa, ba da ya rasa ba. A'a, mangwaro yayi, kin dan wanke mangwaron kin dan sa a plate, kin san mijinki na son mangwaro. Eh, dan dumaman nan kin yi tuwo, kin gama, kin zo kin ajiye. Ya dai ana dan ka maka ruwa ne ka sha. To na gode, na gode. Sai ki ji ko da ba zai magana ba a wannan lokacin, zai dan yanke, sai ku yi magana. Kai, wannan furan da daɗi, kai, wannan kunun da daɗi, kai, wannan shayi da daɗi, kaza kaza. Mangwaron nan akwai zaƙi, wallahi akwai zaƙi, shi yasa nace in ka maka idan na san ka da san mangwaro. Baki mu'amala da shi ba, gobe idan yana karatu bai ganki ba ma sai ya ji ya damu. Baki taimaki kanki ba, kin koma gefe kin zauna. Ni dai wallahi abin da ya fi damuna, sai ya zauna a wurin banda karatu ba bai, saboda baki da dabara. Ba ma ganin mata yanzu da lalacewa, wai sai ki ji ana cewa, "Ni wallahi duk kitson da nan ke kan gwara mijinki, gwara mijinki, duk kitson da zan yi ni ba zai taba ce min kitso yayi kyau ba." Ke din me kike yi baki da target? Me kike yi baki da target? Ni mijina in na yi kitson sai in buɗa in ce masa, "Kitson nan bai maka kyau ba ne?" "A, kitso yayi kyau, masha Allah, kitso yayi kyau." Sai ki yi dariya. "Lallan nan bai maka kyau ba ne?" "Lalle yayi kyau, masha Allah." Ko ba komai kin nuna masa. Kina ta yi, kina ta haɗa kafa, bai gani ba. Shi ba irin wannan mijin ba ne. Maza sun bambanta. Ba za ki ɗauki mijin wata ki zo ki kawo gidanki ki haɗa da shi, shine masifar. Ki ɗauki mijin ƙarya a Hausa film, a Hausa film ki ɗauki mijin ƙarya masu acting, sunan shi acting, sunan shi wasan kwaikwayo, sunan shi wasan ƙarya, ki ɗauka ki haɗa da mijinki. Ai shi yasa nake son kallon fim ɗin su wane, shi yasa nake son kallon fim ɗin su wacce, su da ake biyan su suke lale kuɗi a bisu, ke aure kike dahir. Baki je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam kin koyo aure ba, baki je gidan mata magabata kin koyo aure ba, kin tsaya kina kallon a Hausa film, ki zauna ki danna Zee World kina kallo, ke baki cuce kanki ba. To namiji mai neman ilimi haka ake masa. Mun gane wannan?
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.